Idan aka ce kasuwa fa, ana yi ne don riba, ba don wani abu ba. So wannan riban zai taimaka maka kasuwancin ka ya ci gaba, ko kuma kawai zaka dinga yi wa mutane wahala ne? Kamar yanzu misali, kai ne ka je ka siyo abu naira, kana sayar da abu ₦10,000. To kana sayar da abu ₦10,000, amma a wannan 10,000n da kake sayarwa riban ka ₦1,000 ne. Ka siyo shi ₦9,000, kana sayar da shi ₦1,000, kai kana sayar da shi ₦10,000, riban ka ₦1,000 ne. To za ka haɗa kanka da wanda ya siyo da shi 1,000 kuma yake sayar da shi 10,000? Kaga ba za ka haɗa kanka da shi ba, saboda kai me ka ci riban 1,000, ₦1,000, shi kuma me ya ci riban ₦9,000. To idan yanzu misali kai za ka sai da kayanka naira guda 10 misali, za ka ci riban ₦90,000. Shi kuma wancan sai ya sai da kayan shi guda 90 sannan zai ci riban ₦90,000. Kaga sai ya sai da kayan shi guda 90 sannan zai ci riban wannan kayanka guda 10 da ka siyar. To sai ka zauna ka nutsu ka fahimta wannan business ɗin da ake don kuɗi ne. To wani business ne zai tafi daidai da kasuwancinka? Wanne ne wanda ko ban ce ku cika kuɗi ku yi ƙazamiyar riba ba, saboda ƙazamiyar riba ya ci karo da koyarwa na addinin Musulunci, wanda ni kuma ba zan promoting abin da ya ci karo da addinin Musulunci ba. Kullum ku sani cewa Musulunci shine farko, amma me, kar ka sa riban da kuma zaka zo kai ma kana cutar da kanka, kar kuma ka sa riban da zai zamana kai ma ka zo kana wasu wahala ne, kasuwancinka ba zai cika ba da sauransu. Kamar yadda zan gaya mana a nan gaba, akwai yanayin yadda idan ka samu ribar shi ma zaka gudanar da shi wanda zai taimaka maka wurin ci gaban kasuwancinka da kuma ci gaban kai karan kanka da kasuwancin naka.